Ƙungiyoyin sun bayyana cewa gwamnatin Kano ta gaza ɗaukar matakai da ya dace kan zargin da ake yi wa malamin, wanda ya janyo zazzafar muhawara da fushi daga al'umma, musamman mabiya ɗariƙun sufaye. A cikin takardar ƙaran da aka shigar, ƙungiyoyin sun ambaci Gwamna Abba Kabir Yusuf da kwamishinan 'yan sanda na Kano da Antony Janar kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano. A cewar ƙungiyoyin, rashin ɗaukar matakai kan zargin ɓatanci ya saɓa wa dokar ƙasa da kuma tasirin addini da al'ada da ake mutuntawa a Kano. Imam Shehu Tasiu Ishaq shine sakataren ƙungiyar Samarin Tijjaniya na ƙasa, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka shigar da ƙaran.
Ƙungiyoyi na Muhammadawa magoya bayan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu muka fara gabatar da koke a gaban gwamnatin jiha cewar ga abubuwan da ke faruwa, kuma gwamnatin ta yi ƙoƙari domin ta kafa kwamiti kuma an bi sawun abubuwan. To amma abin da muka yi la'akari da shi shine ita gwamnati ko kuma kwamitin da aka kafa, su da kansu in aka yi kallo na tsanaki ta fuskar doka, cewar kwamitin baya da ƙarfin da zai iya zartar da wani hukunci illa ya ba da shawarwari, kuma ƙarshe dai mai yiwuwa kotun za a tafi. To duba da yanayin yadda ake samun shawarwari da kuma kwan gaba kwan baya na kan al'amuran, ya sa muka ga cewar to a tafi kotu, domin kotu ita tana da hurumi kuma ita ce a fuskar doka take da damar ɗaukar yi hukunci a tattare da ita. Wannan zai sa ya zama kowa ma ya huta. A je a zube hujjoji, a zube duk dalilai da abubuwan da kowa ya hanga na cewar mu a kallon mu wannan abu da ya faru babu shakka taɓa alfarman manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan shine abin da muka nutsu da shi. Shi kuma a fuskar sa yana ganin ba haka ba ne, kuma waɗanda suke tattauna al'amarin ba su da ƙarfin yin hukunci a kai, illa dai su ba da shawara su ma a je kotun ko ba a je ba.
Ƙungiyoyin da suka yi haɗin gwiwa domin shigar da wannan ƙara sun haɗa da Interfaith Partner for Peace and Development, Fityanul Islam of Nigeria, Sairul Qalbi Foundation, Tijjaniya Youth Enlightenment Initiative, Hablullahil Mateen Foundation, Ɗariƙa Ƙadiriya of Nigeria, Kadiriya Youth Awareness, Kadiriya Riyadul Janna Ƙofar Na'isa, Ashabul Kahfi Foundation da Majma'u Ashabul Yamin. A halin yanzu dai ana sa ran kotu za ta fara sauraron wannan ƙara ba da jimawa ba, yayin da al'umma ke ci gaba da bibiyar lamarin da fatan za a samu gaskiya da adalci. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.